Aka ce kuma in ta jefa shi, wannan ruwan zai jefa shi gaɓar teku, sannan kuma maƙiyin Allah, maƙiyinsa zai ɗauke shi. Ita da take ƙoƙarin ta kuɓutar da shi daga gidan Fir'auna, daga Fir'auna da zabaniyansa, kuma a ce ta jefa shi a ruwa, ruwan ma kuma zai jefa shi a bakin gaɓar teku, kuma maƙiyansa mutanen Fir'auna za su ɗauke shi. Kaga duka akasin abin da take tunani. To amma ƙarshe abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, da shi da ya fi son sa sama da uwarsa, sama da kowa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Kaga wannan shi ne duk zai yaye mata damuwar duk da za ta shiga. Bayan ta shiga, ta jefa shi, ai ta shiga damuwa. Ta shiga damuwa ganin cewa ɗanta ɗan ƙarami, ɗan tatsitsi da shi, ta sa shi akwati, ta jefa shi ruwa, kuma ruwan nan an ce da ita zai jefa shi gaɓar teku. In ya jefa shi gaɓar ruwa kuma makiya za su kama shi, wanda su suke neman jarirai ruwa a jallo. Shine Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Sai zuciyarta ta wayi gari fa yau ba komai in banda tunanin Annabi Musa, tunanin halin da yanzu yake ciki. Laula an rabatna in kadat latubdi bi, kamar ma ta fita ta bayyana labarinsa, ta je ta ce ku bani ɗana ne. Ba da Allah ya ɗaura zuciyarta da tauhidi ba, da yadda da Allah, da kyautata zato ga Ubangiji. Kama ƙarshe Allah ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai na jefa maka soyayya daga wajena. Ubangiji subhanahu wata'ala ya so shi, ya sa masa soyayyar kuma kowa da kowa. Saboda haka sai gashi maƙiyansa sun karɓe shi, su suka rene shi, ya ci ya sha a wajensu, ya taso ya samu girma a ƙarƙashin kulawarsu. To kaga ashe lokacin da bawa zai ga wani sakamako saɓanin abin da yake zaton ya roƙi Allah, kai ya yi saurin fitar da tsammani, ya sa rai cewa akwai wani abu a gaba, akwai wani abu a gaba da shi bai sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ba lalle ku kuka sani ba, Allah shi ya sani. Don haka abin da kuka kiɗin nan kila shine alkhairi gare ku. Tun ya riƙa tuna wannan, ya riƙa kawo shi a ransa. Sannan mu sani cewa rashin karɓar addu'a da wuri-wuri ba shi take nuna cewa ko bawa ya yi wa Allah wani laifi ba ko wani abu, ba lalle ba ne. Tana yi wa duka sharuɗan da suke tattare da addu'a, da ƙasƙantar da kai, da mai da al'amari ga Allah, da dukkan wasu abubuwa da ake buƙatar mai addu'a mutum ya kiyaye yana yi, amma kuma yana addu'ar bai ga sakamako. Wannan ba shi ke nuna cewa Ubangiji bai yi niyyar bashi abin da ya niyya ba. Ta yi wannan lokacin in aka bashi akwai matsala, amma a jinkirta sai wani lokaci can mai nisa sai kuma abin ya zo. Mu duba mu ga Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf bayan ya shiga kurkuku, ba ta yadda za a ce annabin Allah yana cikin wannan mawuyacin hali kuma ya zanto baya roƙon Allah ya fitar da shi daga wannan matsatsi. Amma Allah subhanahu wataala bai karɓi addu'arsa ba sai bayan wasu shekaru. Mafi shaharar abin da malamai suke faɗa shekara 7. Falabisa fi sijni bid'a sinin. To kaga inda a ce wani daga cikinmu ne zai zo yana addu'a yana ganin kusancin shi da Allah, a ce shekara 7 bai ga abin da yake roƙo ba, yana cikin jarraba, zai ɗauka kamar ubangijin shi ya zubar da shi ne, bai kulawa da shi, wanda kuma ba haka ba ne. Daga baya aka fito da Annabi Yusuf alaihi salam a cikin wani yanayi na karramawa, na girmamawa da ba matsayi bayan wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta fito da Annabi Yusuf, akwai hikima. Ka duba da a ce daga shigarsa ba wannan dan tazara ya fito da shi, lokacin Azizu Misir yana cikin ganiyar ƙarfinsa da abin watakila yi wasu sa'ayi kuma ya cutar da shi, ko ita kanta wacce ta neme shi ita ma ta yi wani abu na cutar da shi.
Amma sai Ubangiji ya jinkirta wannan har lokacin da ya kaddara faruwar yunwa a ƙasa, lokacin da ake neman wanda zai kawo ɗauki ya kawo taimako. A lokacin Allah ya fito da Annabi Yusuf alaihi salam, ya kuma danƙa mishi makullan buɗe ko kuma warware wannan matsala a hannunsa, ya zanto a lokacin buƙatar saki da girmansa da darajarsa haka aka fito da shi. Kaga jinkiri zuwa wannan lokaci ya taimaka masa. To haka Allah subhanahu wata'ala yake sha'ani. Annabi Yaqub mahaifinsa shi ma lokacin da ɗansa Yusuf ya ɓace, ai kaga bai gushe ba yana ta addu'a, bai fitar da rai ba da cewa zai ga ɗansa wata rana. Allah bai haɗa su ba sai bayan wasu shekaru masu yawa, da aƙalla ka ce shekara wajen 30, sannan Allah zai haɗa su. Kuma cikin wani yanayi ya nuna masa ɗansa cikin wani yanayi na karamci, na annabci, na ɗaukaka, ba cikin yanayi na wahala na ƙasƙanci ba. Shekarun nan ashe halin da kake ciki kenan. To kaga Ubangiji ya jinkirta addu'arsa sai bayan waɗansu shekaru masu yawa. Gashi annabin Allah, Annabi Ayyub alaihi salam, da cuta ta same shi, addu'a yake, addu'a yake. Ba za ce Annabi Yusuf, Annabi Ayyub baya addu'a ba. Ga rashin lafiya duk an guje masa, na kusa da na nesa duk an kaurace masa, mutane ba sa son kusantarsa saboda cutar da ta dame shi, da ta same shi. Amma Allah bai anshi addu'arsa ba sai ban shekara 17. Sannan Ubangiji ya karɓi addu'arsa, ya dawo masa da lafiyarsa da iyalansa da ya rasa, ya kuma ba shi arziki fiye da wanda da yake da shi. To haka za ka ji tarihin annabawa. Farkon manzo da Allah ya yi a bayan ƙasa shi Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam shekara nawa yana da'awar mutanensa su karɓi addinin da ya zo da shi. Ba za ka ce a cikin wannan duk tsawon shekarun da ya yi ba yana wa'azi baya roƙon Allah, Allah ka shirye mutane, Allah ka shirye mutane. Amma ka duba alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba 50, amma ƙarshe Allah bai ansa masa ya ga abin da yake roƙo a lokacin ba. Wannan ba yana nuna cewa ba karɓaɓɓe ba ne a gurin Allah. Shine awwalur rusul, shine farkon manzanni, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, manyan manzanni da Allah ya ce annabin sai koyi da shi. Shi kansa ma'aiki alaihi salatu wassalam, ka duba ka ga shekara nawa yayi kafin mutanensa Qurayshawa, mutanen Makka su karɓi addinin. Tunda ya taso yake musu da'awa, ya shekara 13 a cikinsa, ƙarshe ma sai da ya fita ya basu. Amma bai gushe ba yana ta addu'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, ba su sani ba, ba su sani ba ne. Yayi hijira, bayan hijira Madina can ma suka bi shi da yaƙi, suka yi ta ƙoƙari ya za su cutar da shi, su haɗa kai ma da wasu maƙiyansa. Haka sai da shekara wajen shekara 20, sai a shekara ta 8 bayan hijira, nan ya yi 13 ga 8 21, sannan Allah subhanahu wata'ala ya nufi mutanen Makka, ‘yan uwansa da ya taso suka san shi, suka san komai nashi, sai bayan shekara 21 sannan suka karɓi addinin da ya zo da shi. Ai ba baya addu'a ba, annabi yana addu'a, amma kuma aka jinkirta karɓar sai wannan lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya nuna wa annabin sallallahu alaihi wasallam cewa ga lokacin da na tsara shigar da mutanenka a cikin musulunci. Daga nan kuma sauran mutane suka yi ta zuwa, yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Shekara ta 9 shi amul wufud, ake samun baki daga ko'ina suka ta zuwa Madina ana ta shiga musulunci, saboda girman Qurayshawa da darajarsu a cikin al'ummar Larabawa. Karɓar su da suka yi wa musulunci sai ya zanto duk sauran makiya daga cikin ƙabilun Laraba su ma sun zubar da makamai. Da Qurayshawa sun karɓa shi kenan, suka zo suka yi ta shiga addinin musulunci afwajan, ƙungiya ƙungiya. Saboda haka bawa ko lokaci riƙa tunowa dan yana addu'a, dan zaka ce yawanci mutane su ce na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, ni na ji shiru. Wani watakila 'yan satuttuka yi, abin nan watanni yayi, shekara ɗaya, amma ya fara gajiya.
Yana cewa ya yi ta addu'a, ni yanzu ya zan yi a bani wata addu'ar, wato wacce da yake yi Allah baya son ta, aka canza masa wacce tafi ta ƙarfi. Kaga wannan duk rashin sanin sunnar Allah ce subhanahu wataala cikin bayinsa, da rashin mayarwa da Allah subhanahu wataala al'amari. Allah ya samu dace.